Asirin Momee Gombe ya tonu, an zargi suna maɗigo da Mima. Rikicin Aminu Sele da Nana Khadija ya ci gaba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine asirin Momee Gombe fa ya gama tonuwa a shafukan sada zumunta baki ɗaya, inda wasu fayafayen bidiyoyi da suka wallafa a shafin TikTok ya bayyana cewa ana zargin su da ita da wata ƙawarta Mima kan zargin maɗigo. Lallai waɗannan fitattu na Kannywood, musamman ma Momee Gombe, an santa tare da wannan ƙawar tata wadda take ikirarin cewa ma ƙanwarta ne, wanda ake cewa Mima Maruma, wanda a halin yanzu fa ta kwaɓe musu, inda kishi ya haɗa su faɗa kan ganin yadda Momee Gombe ke kula wasu 'yan mata daban-daban, wanda hakan ne ya saka ran Mima ya ɓaci. Sannan kuma Momee Gombe ta tattara mata kayanta ta kore ta daga gidanta a Kano. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin abin da ya faru a TikTok, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wallahi kuwa, wai ta kama ta da wata mace irin suna chatting haka, sai Momi ta mara Miman, da ta mara Miman ita kuma Mima sai ta shiga bayi, sai ta ɓallo abun menene, kamar abun bayi ne, wai za ta buga ma Momi. Momi ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce dama ita za ta so macen da har za ta ɗaga hannu, meye ba ta da shi, tana da kuɗi, tana da komai, za ta so macen da yarinyar da har za ta iya ɗaga hannu ta ce za ta yi dambe da ita ko za ta iya dukanta. Menene bata mata a duniya ba? Sai kuka ce. Shi ne ba za ki ga har yanzu Maruman ba ta yi posting ɗin, ai Momi ba ta yi posting ɗin Maruma a page ɗinta ba, saboda ta ce saboda yanzu tsoron mata ma take yi. Ai in kin tuna rannan Zara Saraki ɗin nan ta yi posting ita da Momee Gombe. Momee Gombe ta yi reposting har ta mata comment. Ai in kin lura Mima ta goge komi. Tana da kishi sosai Momi, dukansu suna da kishi. To Mima kuma akwai biye-biyen mata, akwai san mata kamar gindin ayu. Suka yi faɗa, suka yi har da kamar za su yanka junansu da wuƙa. Wallahi faɗa suka yi kaca-kaca akan kishi. Faɗa suka yi. Mima ta tattara, Momi ta tattara ma Mima kayanta ta wurga mata waje. Tattara mata kayanta ta wurga mata waje. Ta ce mata ta fitan mata a gida, kar ba ta so ta ƙara ganin mai kala kalarta. To kuma kin san menene? Dama ai alhakin Zaran nan ne. Zara Saraki ɗin nan. Ai ita ce asalin yarinyar Momee Gombe. Ita ce ma suke da jiɓi da Momee Gombe. Mima ta bi malamai, ta bi komi, ta bi ta ƙarƙashin ƙasa sai da ta raba su. To ai ko Saudiyan da Momi ta kai Mima, ai ba cikin hayyacinta ta kai ta ba. Momi ba ta cikin hayyacinta ta kai Mima Saudiya. Saboda menene? Ga ƴan uwanki, ga wanda suka zama dolen ki ma baki kai su ba sai su. Wallahi ba ki ji su ba akan mace fa za su iya yanke yanke. Su ba yanzu da sama fa namiji asiri gwara sun je sun ma mace uwarsa asiri fa ta so su fa, su ba haka suke fa. Eh, wa'annan mutanen abin tsoro ne. Ne dole auren nan yake.
Eh, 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 eh.
Don Allah, don Annabi.
Eh mana. Yaushe?
Kowa yau a nan wurin ɗazu ta tafi.
Ina bu haba. Aiki za su yi ga sista. Eh eh, ga bi safana. Barin sako ku. Zo. Ya kai da kai jiya. Ya kai da kai jiya.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin Aminu Sele fa da Nana Khadija ya ci gaba a halin yanzu, inda wata mata ta fito ta yi bayani dalla-dalla kan rikicin. Inda a halin yanzu ake goyon bayan shi Aminu Sele kan ganin yadda ya sauke girman kai a matsayinsa na namiji, ya zo ya nuna cewa Nana Khadija ta so shi. To amma duk da haka Nana Khadijan ke iskanci ta ƙi yadda. Wanda hakan ne ya saka wannan mata ta ce lallai Aminu Sele bai kyauta wa mazan duniya ba. Yadda maza suke tsada a yanzu, bai kamata a ce ai ta bari wai har a zo ana yi masa wulaƙanci ba. Wato shi Aminu Selen ya bari ana cin kashi wa a kansa. Da sauran dai wasu maganganu da ta bayyana, wanda a bidiyon da za mu kawo muku za ku gani inda ta yi kaca-kaca da Nana Khadija. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk fa abin da Nana Khadija ta yi ko, wallahi ba laifinta ba ne. Laifinka ne kai Aminu Kano Sele, saboda kai ne ka zubar da ajinka, ka zubar da kimanka.
A matsayinka na ɗa namiji, wallahi tallahi ka cancanci a soka. Duba abin da Nana Khadija take maka. Da na ɗauki abun a irin kaman abinmu ne irin namu na mata, amma yanzu abin is out of head fa. Abin ya riga ya fita daga inda mai lissafi yake lissafi. Wallahi Nana Khadija, ke kike tura ma mutane tsananki. Kin ce dan mama ko? Allah ya baki dan mama. Kai kuma Aminu Kano Sele, Allah da ya sa maka soyayyar Nana Khadija, ya Allah na roƙe ka da tsarkakan sunanka guda 99. Ya Allah ka cire ma Aminu Kano Sele soyayyar Nana Khadija daidai da misƙalar zarratin. Haba, wannan abun wulaƙanci ne. Wallahi mutane suna son ki, amma ke kike tura ma mutane tsananki. In kin san manyan mutanen da je suka tsaya ma Aminu Kano Sele a game ɗin da yayi, har kina da bakin da zaki ce wani wai ke abu bai miki ba. Bai miki ba fa. Nana Khadija, ki duba ki gani mana. Dan mama ko? Allah ya mallaka miki dan mama. Kuma jarabawanka Aminu Kano Sele, Allah ya baka ikon cinyewa. Wannan jarabawa ce. Jarabawa ce saboda namiji ya zauna yana zubar da hawaye akan mace, jarabawa ce. Wallahi jarabawa ce, ba ma karama ba. At least ko ba dan shi ba, ko dan mutanen da suke zagaye da shi, ni a matsayina na ƙawarki Nana Khadija, na kira ki, na kira ki, na baki shawara, ko da a ce ban baki shawara ba, farkon da na ga abin da ke faruwa na kira ki, kika ce min kaza kaza kaza, sannan na zo na ƙara miki magana ta WhatsApp. Haba Nana Khadija, dukan mu fa muna da hankali, dukan mu da hankalin mu. Haba, ki duba ki gani mana, ko ba wai dan shi ba, ko dan mutanen da suke zagaye da shi. Jiya kin san game ɗin nan, kin san su waye a gidan shi, kin san su wane ne, amma kika buɗe baki kika yi wannan maganar, da wani ido za su kalle ki? Wallahi shi kanshi sai sun ji haushin shi, na rantsi da girman Allah. Ni fa abin yana cin min rai ne, gwamma in fito in yi magana, gwamma in yi magana, saboda ni a matsayina na ƙawarki, kuma shi ma Aminu Sele ɗin ina kallon, ina ganin girman shi, ina ganin darajar shi. Na ga cewa gwamma a nemi maslaha, a roƙi Allah ya cire mai soyayyanki, Allah ya tura ma ɗan mama soyayyanki fiye da yanda Aminu Sele yake son ki. Kin gane ai? Allah ya sa ma ɗan mama wannan soyayyan, Allah kuma ya bashi abin da zai aure ki, ya je can ya aure ki. Aminu Selen shi kuma Allah ya bashi wacce za ta zama mai mafi alkhairi. Allah da ya sa maka santa, Allah ya cire maka. Shikenan, haba.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa asirin Momee Gombe ya tono, an zargi suna maɗigo da Mima, wata ƙawarta wadda take kirarin cewa ƙanwarta ce. Wanda dai tasu ce ta haɗa su, inda Momee Gombe ke zargin Mima na biye-biye, ita ma Mima ke zargin Momee Gombe na biye-biyen mata. Wanda hakan ne saka Momee Gombe ta tattara kayanta inata inata, ta tattara kayan ita Mima Ruman ta kore ta daga gidanta. Kana kuma kun ji cewa rikicin Aminu Sele da Nana Khadija ya ci gaba a halin yanzu, inda kuka ji abubuwa dai babu daɗi kan wata mata da ta fito ta yi musu kaca-kaca, amma ta bi goyon bayan shi Aminu Sele saboda Nana Khadija ba ta da gaskiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.